عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗora kan karatunmu na wato fiƙihu ɗariƙ a cikin karatun littafin Alfatahur Rabbani fi ma ya taji ilaihi murid Tijani na Muhammad bin Abdullahi Shafi'i Abdasfawi, wanda muna cikin fasali da yake bayani wato akan wato siffa ta muridi. In an ce muridi, to almajiri kenan a tsarin hanya ta sufanci. A muridi yana matsayin almajiri, bai kai mukamin shehi ba ko ka ce masa khalifa. Yawa, mukamin muridi wanda yake mai neman gyaruwa, mai neman gyaruwa, yana neman gyaruwar da zai zamo ruhinsa ya fuskanci Allah, ya fuskanci manzon Allah. Shine can faɗin Allah da yake cewa wasbir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Yawa, wa'annan wanda suke nufin zatin Allah. Kaji siffa ta farko ta muridi tukunna. In ya zamo ba haka yake nufi ba a cikin zamansa tare da shehinsa, ba Allah yake nufi ba, ba manzon Allah yake nufi ba, to bai kai muƙamin muridi ma tukunna. Shi in ka zo na gurin shi, ba wai zatin shi wato shehin zatin hakikanin shi kake bi ba, a'a. Yawwa, sala da Allah yake cewa wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya mai da lamarinsa zuwa gare ni, komawarsa zuwa ga Allah da ƙarewarsa cikin Allah da cikin soyar manzon Allah. Yawwa, da irin sirrin da yake tsakaninsa da manzon Allah, to wannan abin kake duba, kai ma ka samu wannan rabon nasa. Saboda zama in duk wanda ka zauna da duk wanda ka zauna da shi za ka zama irinsa. Almar'u ala dini khalili, kamar yadda ahadisu suka tabbatar da wannan. To a wannan babu yana ga mana su siffofin shi muridi. Shi yasa wannan littafin yana da matuƙar muhimmanci, ko in ce shi wannan ilimi yana da matuƙar muhimmanci muridai a yau su fahimce shi, shi fiqhu na ɗariƙa, su san ma mecece ɗariƙa, me ake nufi da ita ɗariƙa. Yawa, ya ake so almajiri muridi ya zama, ya ake so almajirin Shehu Tijjani ya zama. Yana da matuƙar muhimmanci, wanda duk sanin wannan shi yake ta kawo dukkanin wasu kwama calar suka yi yawa. To mu je.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم.
Na'am.
ومنها أن يعودهم إذا مرضوا.
Wannan an yuhibba lahum ma yuhibbu li nafsihi.
نعم.
Yawa, daga cikin siffar shi muridi, ya so wa kansa abin da yake so wa ‘yan uwansa.
نعم.
Abin da kaga, duk abin da kake so wa kanka, to ka so su ‘yan uwanka, ‘yan uwanka, abokanka, muridai, ka so musu. In ya zama ka ba a samu haka a tare da kai ba, to baka kai siffar muridi ba ma, balantana ka kai muƙamin muƙaddami ko shehi. Na'am.
ومنها أن يعودهم إذا مرضوا.
Yace daga cikinsu, idan ‘yan uwa suka yi rashin lafiya, to ya je ya gaida su. Kuna tare cikin ‘yan uwa, kai almajiri, wani ɗan uwan ka yi rashin lafiya, ka je ka gaishe shi.
نعم.
Na'am. Wa yas'alu anhum.
ويسأل عنهم.
Iza gabu.
إذا غابوا.
Kuma in ba a gansu ba, a tambaye su, ya ba mu ga wane ba, mu ga wane yana zuwa ziyara, ba mu ga wane ba. Yawwa, to shine abin da ake so ka ɗauka.
ومنها أن يراهم خيرا منه.
Ka ji ba? Daga cikin Yawwa, daga cikin siffa ta muridi, wato duk ƴan uwanka muridi, duk wanda ka duba ka ga ya fi ka.
ويطلب منهم الرداء.
Kar ka kalli wani ka ga kai kana da wani takama, kana da wani iko a kansa, ko dan kana da kusanci, ka fi shi kusanci a zahiri da shehin naku, ko kuma a'a dan Allah ya baka wani abu na Allah baka wani abu kamar na hannu ko na dukiya, ko wani ka fifita ko wajen sha'anin nasaba.
نعم.
To duk wannan kada ya sa ka ga ɗan uwanka almajiri shine muridi ka ga cewa ka fi shi. Yin haka siffar muridi ma baka cika ba.
Balantana ka kai muƙamin shehi. Kuma duk wannan ɗabi'u ne na manzon Allah ake fitar da su. Yawwa, wanda kuma su manyan su suka faɗa haka. Mafi aksari duk wannan zantuttuka ne na Shehu Tijjani, nan shi mai littafin da yake ka kawo su. Na'am, to mu je.
نعم، ويطلب منهم الرضا.
Kuma ya dinga neman yardar su a cikin yardar Allah, kada ka dinga neman ɓata musu. Yawwa.
ومنها ألا يزاحمهم على أمر دنيوي.
Daga cikin siffar muridi, kada muridi ya dinga wato gogayya da ‘yan uwansa a cikin wani lamari na duniya. Kishin ku ya zama kana matsatsa, in kaga wani abu na alheri zai to musu ka kore, in kaga ya saba da wasu jama'a ka ce ku rabu da shi, kar ku je gurinsa, kaza da kaza, ka ɓata shi. To yin haka bai zama muridi ma na hakika, balantana ya kai wata martaba. Kada ka dinga gogayya da ƴan uwanka muridai cikin wani lamarin duniya. Na'am.
ومنها أن يوقر كبيرهم ويرحم صغيرهم.
Daga cikinsu wanda aka ce babba ne a cikinsu, to a girmama shi. A cikin almadarai sai Allah ba wani hususiya a girmama shi, wanda kuma aka ga ƙarami ne, almajiri ne, ba mamaki baƙo ne ya zo daga can wata ƙasan ma ya hauro ya zo, ko daga can kudu ya zo, ba ƙabila kuɗi ba, shi kuma a tausasa masa.
الله.
Duk wanda yana cikin hadisin manzon Allah da yake cewa mallam yarham mallam yuwaqir kabirana wa lam yarham sagirana falaysa minna. Duk wanda baya tauƙirin, yana ganin girman wanda suka manya daga cikin mu, baya jin wato kan wato wanda suka na ƙasa, to wannan baya daga cikin mu, ma'ana baya daga cikin hanyar koyarwar mu. Na'am.
الله. ومنها أن يعضدهم على ذكر الله.
Yana daga cikinsu kuma su ‘yan uwanka muridai, idan kun haɗu kuna tattaunawa, ka dinga zaburar da su akan tafiya zuwa ga Allah, akan ambatan Allah. Mafi aksari da ake cewa gira gira kai kira, in ka ga wani ɗan uwanka ya zabura kan lamarin Allah, da yawa ba a san girar ba. Ita abin da ake cewa gira a gurin manya, kishi, da yawa muridai ban santa ba. Wani garin girar hassada zai fada, sai ka kai wa ɗan uwanka hassada, kai kuma kana ganin wai ai gira kake, ya zabura kan lamarin addini. Da yawa nan shi ai ya nuna mana kishi akan lamarin alheri, to da yawa ban fuskanci wannan kishi gira ba, daga nan sai a fada hassada. To duk abin da zai janyu ka dinga ga wadan ɗan uwanka, ka ga cewa aka ce ka ƙarfafa shi akan aikin alkhairi, sai ya zo kai kuma in ka ga yana wani aiki na alheri daƙirar da shi kake yi, to me kake yi kenan? Ya koma wani babi kuma na hassada. To duk wanda yana fahimta sai an fahimci harkar sosai, kamar yadda kullum malamai suke faɗa, shi harkar sufinci wato yana da ƙawa'ida nasa. Yanzu in ka duba ƙawa'idin Zarruq, wannan littafin Shehu Zarruq duk ya kawo irin wannan. Shi kuma nan wajen in ka duba cikin littafin da muke ta karanta ya Kudatul Farida, duk ya waƙe wa'annan, ya ciro shi daga maganganun Maulana Shehu Tijjani. Na'am.
ويتعاون معهم على حبه.
Yace kuma ya taimakekeniya tare da su afsasan Allah. Duk abin da ya zamo abu ne wanda zai zamo a sha'anin addini ne, to ku yi haɗu ku taimakekeniya da su ƴan uwanka muridai. Kaga abin da ake buƙatar muridi kenan. In ya zamo a cikin zawiya kowa zai dinga ta kansa, kowa zai ta kansa, to kaga ban mu siffantu da siffa ta muridi ba ma kenan. Yawa, so ake ai taimakekeniya, ya zamo kada wasu mala'u su zo su zama suna da minna akan zawiyar ku, ku ku riƙe ta in dai da jama'a. Kaga abin da Maulana Shehu Ibrahim dinga yi kenan. In sai ya aika zuwa ga wani muƙaddami shugaban wata zawiya, sai ce ku dinga haɗa koda taro ne, koda sisi ne, ku dinga har haɗawa domin wato yin abin da ya zama shine muhimmin ku, buƙatar ku ne. To amma duk ba ma yi, shi yasa ku duk sai ake cikin wannan. Shi wannan harkar tsari ne da ita inda jama'a me zai fi ƙarfi?
Babu.
Yawa, amma yan buƙata kazan, wani zai zo bashi da lafiya, wani zai shigo cikin wani yanayi a rasa yadda za a yi. To wannan kuma shine kuma aikin Allah fa. Yawa, wani yana cikin matsala a taimake shi, a haɗu a taimaki juna. Na'am.
نعم.
ويرغبهم فيما يرضيه.
Ya ce ya dinga kwaɗaitar da su cikin abin da zai yardar da Ubangiji.
ومنها أن يكف عن عيوبهم.
An ya kuffa Daga cikin sharaɗin siffar shi muridi, ya kame ga barin aibobin ‘yan uwansa.
نعم.
In an ga wani ɗan uwa ya faɗa cikin wani aibi, wani hali mara kyau, ba zuwa za ka kai ta faɗa ba. Wannan bai kamata ba. Man satara musliman satarahu Allah, au kama ƙala. Idan kai wa musulmi sutura, musulmi ya faɗa cikin wata kwamacala, sai ka rufe asiri. To kai ma kana nan zaka faɗa cikin wata kwamacala, kai ma sai Allah ya ma sutura. Amma in haƙƙinka kullum faɗan aibin mutane, wana kaza, wana kaza, wana kaza, wana kaza, kai ma ana nan ana nan sai Allah ya kwaye ka, kai ma sai Allah sai tona ma asiri. Don ana cikin ƴan uwa, wani ƴan uwa ko yayi wani babban laifi, ko yayi wani abu wanda bai kamata ba, to sutura ake masa, sai ai masa sutura, sutura.
نعم.
Yawa, akwai inda yake zuwa idan mutum yana da wani aibi a faɗa, wannan bai zama ma giba ba, kamar wanda ake tsoron sharrinsa.
نعم.
Yanzu kamar misali, mutum ya zo nan wajen, kowa ya san ɓarawon waya ne, to wannan sai ya ishara, ka kula da wayarka, ka kula da wayarka, mun ga wasu baƙin ido sun shigo, ka kula da wayarka. Wannan ba wannan ba ne. Na'am.
ويسامحهم فيما وقع منهم.
Yace kuma ya dinga yi wa ‘yan uwansa afuwa cikin abin da ya afku gare su na tuntuɓe-tuntuɓe.
ومنها أن يحب من يحبهم ويعادي من يعاديهم.
Wa yu'adi. Daga cikin siffar shi muridi, duk wanda kaga yana son ‘yan uwanka almajirai, to ka so su. Yawwa, wanda kaga zo yana tausasa musu, kada ka ce a'a dan mutum baya zuwa gurinka yana zuwa gurin wani, kuma wannan shine naka, amma yana taimaka al'umma, kai bai abin nan ɗinka ba, wannan ku a'a, ba haka aka ce ba. Wanda kaga yana son su ɗan uwanka almajirai, kai ma ka so shi. Wanda kaga kuma yana kawo musu hari da wani sharri, to kai ma ka nuna ɓacin rai a kansa.
نعم.
Wa mimma.
ومنها أن يرشدهم إلى الصواب إن كان كبيرا.
Daga ciki kuma idan ya zamo babba ne, kasan a cikin muridi za ga an samu wani babba ne, ko girma na shekaru, ko girma na tunani, ko girma na wani abu, to ya dinga nisar da su zuwa abin da yake daidai. Yawa, kar a zauna ana zawiya, zama ya zama kamar zaman tumaki. An samu wani babba, a samu wani babba mai tsoratarwa. Kada ka ce ai ka zo na zo, a'a. Ko a gidan wasa, a gidan shirme ana samun babba.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar nan wajen, kada ka ce wajen wani ma a mu in ba wane ba, in ba ci jagoran ba wanda za mu ji maganarsa ba, wannan shirme ne. Yawwa, a'a, akwai babba, a samu wani babba mai tsawatarwa wanda in ya ce kaza shikenan kaza. A hadar shugaba duk akwai irin wannan, akwai irin Sayyidina Umar.
Na'am.
Wanda kana zuwa in zaka wasa yanzu nan sai su tsawatan ma, su nuna ma yadda ladabin hadarar yake. To a samu irin wannan.
ويتعلم منهم إن كان صغيرا.
Yawwa, idan kuma ƙarami ne, to ya dinga neman sani ga su ‘yan uwansa muridan.
نعم. ومنها ألا يوثع على نفسه وهم في ضيق.
Ya ce yana daga cikin siffar muridi, kada shi muridi ya dinga yalwata wa kansa alhalin su ‘yan uwansa suna cikin kunci. Kada ka zo gurin ‘yan uwanka kullum kai yadda ka san sarki haka kake, su kuma kullum ciɗi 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 ciɗi. Ko kuma a'a, ka shigo cikin ‘yan uwanka mu almajirai muridai, kullum ka dinga zancen ai kai wata har ya ka samu miliyan kaza, ai ina da 100,000 kaza, su kuma almajirai ne. Me yin haka bashi da fikihu, bai san lamarin addini ba. Kada kai haka, in kai haka zaka so samu su rai. Ka zo cikin almajirai wanda abinci ma da ƙyar yake samu, ka zo kana magana kana da miliyan kaza, ai ka yi harka kaza ka samu miliyan kaza, ka yi harka kaza ka samu miliyan kaza. Shehu Tijjani ce kar a dinga yin haka.
نعم.
Yawwa, in ka zo kana cikin ƴan uwanka almajirai, to ka siffantu da irin wato yadda suke, Sai dai abin da wani fifiko da Ubangiji ya baka wanda la mahalata, to wannan babu kuma, wannan kuma yi bayanin sa a baya. Yawa, in Allah yake bance ka da wata hususiya, wannan kuma babu kuma wani lamari ne na Allah. Amma kar ka dinga kallafawa kanka kullun, ka dinga nuna yalwa akan kanka, kai kuma ba ce maka musu za ka yi ba.
Shine fa.
Kai ba ba su za ka yi ba, kullum ka zo ka dinga nuna akwai, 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 su kuma suna cikin ƙunshi. In wani aikin alheri ya zo, ba baruwa za ka yi ba. Shehu ne ce to kada kai haka, wannan ba abu ne mai kyau ba. Yawa, daga yaka gwanda ma ka tafi.
ومنها أن يخدمهم ولو بتقديم النعال لهم.
Kaji ba? Daga cikin siffa ta muridi, ‘yan uwanka muridai, ka dinga ƙoƙari ka ne musu hidima, ko da da juya takalmi ne. Aka ce wani ɗan uwanka ne, duk wannan shehun ku ɗaya, almajirai ne, to ɗan juya masa ko da takalmi ne. Ka ji siffa, wato sai ka ga ashe muridin nan ma dai anya kuma mun cika mukamin muridan nan.
To shine fa.
Kuma in ka duba yadda su manyan namu suka yi nasu almajircin, to kai in aka gaya ma kai ka san kawai baka biyo ma hanyar ba. In kan yanzu kana jin irin su shehi, irin Shehu Ahmad Abul Fatayi, irin hidimar da suka yi a gidan Shehu Atiku da irin almajircin da suka yi ana ce ba za ka yi mamaki.
La ilaha.
Yau kuma ba su zama fitilar duniya ba.
Sun zama.
In ana baka labari.
Sun zama.
Mun zauna ma Zubairu ya ba mu labari.
Na'am.
Ke cewa nan Shehu Borno ne ya gaya masa, ya ce nan wajen haka zai ga su Shehu Abul Fatai, shi za su ta kaiwa da kawowa cikin hidima, shehin masu suke masa wanki, masa wanki su yi yau kuma dubi yadda Allah ya musu. Kuma har bayan wafatin shehi, yanzu an gaya mana inda Shehu Atiku yake zama. Dewa in shi Alfatai an ce in ya je gidan, sai wani zubin yana sanya jikinsa ma a jikin bangon gidan, yana nan gidan shehi na ne, yana neman albarka da wajen. Har bayan sun koma zuwa ga Allah, za ga suna tauƙirinsu, suna girmama hadara, suna bibiyar hadarar. Yawwa, to abin da ya kamata ma mu dinga ba shi sha fita ba akan zuwa gidan shi Atiku ma Allah ya karɓe shi koma ga rahamar Allah ba. Nan shehi ka duba kullun guru, kullun akai kaiwa da kawowa ake, duk wani abu da aga na alheri ne cicciɓa ake akai musu, kullun daga wajen ake, yana mai riƙe da wannan alkawarin. To haka yake shi wanda yake malamin ka ko shehinka, duk yadda ka kai, to wannan kana da cikin dai ana buƙatar ihtirami tsakaninka da shi. Na'am.
ومنها أن يكون بشوشا لهم في مخاطبته.
Daga cikinsu siffa ta muridi ya zamo mai sakin fuska ne ga 'yan uwansa idan yana zance da su da gurin hirarsa, yana sakan musu fuska.
ومحاورته. نعم. ومنها أن يوفقهم ولا يخالفهم ولا يخالفهم.
An Wala yukhalifahum. Daga cikinsu ya zama yana dacewa da su, kuma kada ya dinga sabawa da su a cikin lamarin. Kada ya zamo kana cikin ƴan uwanka almajirai, kai kullun in jama'a su kai nan, kai kai nan, kullun kai cikin saba cikin al'amari. Wani abin in an zo ko bai dace da ra'ayinka ba, in dai ba zahiri ya saba wa shari'a ba, kaga jama'a sun yi nan, to bi su. Sai dai in zahiri ya saba wa shari'a, to wannan kuma ba wala ta'atul mahluqin fi ma'siyatil khaliqi. Yawa, kaga jama'a kunzumin al'umma sun yi nan, in dai daidai ne, to shikenan, kai ma ya haƙuri ka bi su a zauna lafiya, dan kar a samu saɓani.
ومنها ألا يكلفهم ما يشق عليهم ولا يحوجهم إلى الاعتذار.
Yace daga cikin su kuma kada ya kallafa wa ƴan uwansa almajirai, su ne muridai, abin da zai zama zai wahalar da su, ko kuma abin da zai buƙatar da su zuwa ga neman hanzari, dan ba zama ba ne irin na bodin yadda ake in wannan siniyan ka ne, kai kana jiniyansa, ka dinga wahalar da shi. A'a, zama ne na Allah, kada a yi haka.
نعم. ومنها عدم التكلف لهم إلا أن علم أنهم يتأثرون من ذلك.
Yace daga cikin siffar muridi, kada ya zama ɗan uwanka kana musu takalifi akan wani abu, sai dai idan ka fahimci cewa a cikin wannan abu Za su samu wani tasiri.
فيتكلف لهم بقدر استطاعته.
Za akwai wani amfanuwa gare su a cikin wannan abun, to sai ka kallafa musu shi ma gwargwadon ikonsu.
استجلابا لرضائهم.
Don janyo yardarsu.
نعم.
Wala yu'addu zalika min at-takalluf al-mazmum inda ahli ba a lissafa wannan takallufi abin zargi gurin su ahli tariqi.
ولذلك من التكلف المذموم عند أهل الطريق.
Yawwa, kaga wani abu akwai sawaba a ciki, daidai ne, to ka kallafa musu, ba maki wani dan samu za su yi. Kaga wata 'yar harka da za su dan samu wani abu dan kasan komai sai da kuɗi. Almajiri na wani zubin askin ma da zai bar shi da kuɗi, shikenan sai kake so ka janyo su zuwa ga dan wani abu wanda za su dan samu alheri, shi kuma bai fahimci wannan abun ba, to ka iya kallafa musu wannan, amma kai ka kallafa musu abin da zai wahalar da su.
نعم. ومنها تقديم من اشتهر بالفضل فيهم والتوسعة له في المجلس وإيساره في الموضوع.
Kaji ba daga cikin su akwai yawa a cikin almajirai a gabatar da wanda ya shahara da wata fadala a cikinsu da a yalwata masa a cikin majalisi, wa isarihi, da fifita shi fil mawdu'i a cikin bigire.
نعم. نعم. نعم.
Dukkaninku almajirai ne, sai aka samu wani Allah ya fifita shi, ba mamaki wajen sha'anin ilimi ne. Kada ya zo ku burus da shi, ku ce kai da Allah rabu da shi, ai dukkaninmu shehin mu ɗaya, malamin mu ɗaya. A'a, tunda Allah ya fifita ta wajen sha'anin ilimi, a buɗa masa ya shigo nan, to bismillah zauna. Ko kuma Allah ya fifita shi ta sha'anin ko dukiya, shi ma wannan fifiko ne na Allah, fadala ce ta Allah.
ذلك
In ya zo a girmama shi, kada ya zo ku ce ku ba ruwanku da shi, ai mu ba ruwanmu da duniya. Ko kuma a'a, wani mai mulki ne ya zo, kada ya zo ku ce ku ba ruwanku da shi. A'a, tunda Allah ya fifita shi da wata daraja, ai wannan siffar tasa siffa ce ta Allah. In wani sarauta Allah ya bashi, ai sarauta siffa ce ta Allah. In wata dukiya ta Allah ya bashi, ai wadata shi Allah shi ne hakikanin mai wadata, siffa ce ta Allah. To sai ku girmama shi. Ko da wani shugaba ne ya zo, yanzu aka ce wani gwamna ya zo ko wani to shikenan sai a karrama shi a matsayin yadda Allah ya bashi wannan, sai a girmama shi, a tausaya, a buɗa masa wajen majalisi. Kar ku ce kada Allah rabu da shi, ina ranmu da shi, ko yanzu kuna magana yana kuna ni shashare shi. A'a, ba a ce ai haka ba. Yanzu kamar nan yadda muke a zawiyan nan, wanda muka ga Allah ya musu haske, to idan sun zo waje yanzu a sai mu girmama su, sai a karrama su, a wane ne sani da zuwa, miƙe tsaye a girmama su.
Dole.
Haka duk manyan muka ga suna yi.
Na'am.
Wanda ya zamo ƙarinan su ne, idan sai ga Allah ba shi wani fifiko cikin daraja, shikenan sai ga dukkanin sai ga sun sallama masa, sun bi shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To abin da ake yi kenan. Mu daidai abin da ya dace, kada mu ga wani da wata fifiko to da kuma mu shiga yin hassada. Ko kuma a'a, ya danganci 'ya'yan manya, dan wani babba ne, yanzu aka ce ga 'ya'yan shehu sun zo, ya molan mu shibran, to haƙƙin mu ne sai mu girmama su saboda darajar daga inda suka fito. Wannan sunna ce ta manzon Allah. Shugaba yana girmama shugaban dukkanin wata kabila. Da aka fito makata ba haka shugaba ya umarni cewa duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ma ya aminta ba. Gashi a ranar a lokacin ya musulunta, amma aka ba shi wata alfarma saboda yadda yake a gurin su Quraishu.
Na'am.
Na'am.
ومنها ألا يتساهل في القيام بحقوقهم اتكالا على ما بينه وبينهم من المودة.
Yana da cikin siffan muridi kada ya yi sako-sako a cikin tsayawa a cikin haƙoƙi na rago na haƙoƙin ƴan uwansa don dogaran abin da yake tsakaninsu na soyayya. Ka ce ai tsakanina da wane da wane akwai soyayya tsakaninmu, wannan sai ya sanya ka ka dinga saraya kuma da haƙƙinsu, kaka da haka. Wa bil jumlati.
نعم.
Eh, mu je. Wa bil jumlati, a dai jumla, yajibu alaihi an yura'iya huquqa ihwanihi, ya wajaba ga shi muridi ya kiyaye haƙoƙin ɗan uwansa.
نعم. نعم. ولا يضيع حقا من حقوقهم.
Kada ya tozarta wani haƙƙi daga cikin haƙoƙinsu.
فقد قال شيخنا رضي الله عنه:
Ya ce haka shehu mu shehu Tijjani ya faɗa, manibtuliya bi tadyi'i huquqil ihwani ibtalahu Allah bi tadyi'i.
من ابتلى بتضييع حقوق الإخوان ابتلاه الله بتضييع حقوق الإلهية.
Shehu ke cewa duk wanda Allah ya jarrabe shi da saryar da haƙƙin ɗan uwa, to wannan Allah zai jarrabe shi kuma da tabi'i saryar da haƙƙin Ubangiji ma.
A ce duk ɗan uwa kai ba ruwanka da haƙƙinsu, kowa ka ga dama ka taka, kowa ka gani ka wulaƙanta, kowa ka gani, to ƙarshe wannan siyasa ne da haƙƙin Ubangiji.
أعاذنا الله من ذلك بمنه وكرمه.
Ya ce Allah ya tsare mu daga wannan da baiwarsa da kuma karam.
آمين.
Kuma duk wannan abin da ya kawo duk an fa'idance su ne a cikin shari'a. Ka gan ka duba hadisin Muslim a cikin Kitabul Imani, ya fitar da wani babi yake cewa babu muhabbati annahu la yadkhulul jannata illa almu'minuna wa anna mahabbatul mu'minina min al-imani. Babi bayani ba mai shiga aljanna sai muminai, sai ya ce san muminai, ka so ƴan uwanka muminai, ƴan uwanka, wannan yana daga cikin imani. To duk akan irin wannan nususan aka gina wannan ka'ida. Shi yasa kullum muke faɗa ita harka ta sufanci haska ce tabbatacciya a cikin shari'a, game da su masanin suka faɗa. Yawa, to alhamdulillah.
الحمد لله. الله سيكا.